أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 343 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Yau zan mu karasa karatun babu da iddati wal ihdad wal istibra a ƙarƙashin kitabun nikah insha Allah. Za mu karanta hadisi na 1154 zuwa hadisi na 1157. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan yaron matar aure, hukunci akan yaron da matar aure ta haifa. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, kuma an karɓo hadisin nan daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya karɓo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa ne. Idan matar aure ta haifi yaro, to yaron na mai shimfiɗa ne. Walil ahiri alhajar, kuma shi mazinaci taɓewa ce nashi. Shi mazinaci taɓewa ce nashi. Idan aka ce alhajaru, ma'anarta wofinta. Hadisin nan muttafaqun alayh min hadisihi muttafaqun alayh. Hadisin yana Sahih Bukhari, babun lil ahiri alhajar. Musamman al-Imam Bukhari yayin wannan hadisin babi, sunan babin babun lil ahiri alhajar, shine hadisi na 6818. Kuma al-Imam Muslim ya rawaito hadisin yana babu alwaladu lil firashi, alwaladu lil firashi wa tawaqqi shubuhati, hadisi na 1458. Shi al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a wani babi kuma har yanzu wanda ya masa suna babun alwaladu lil firash, kamar yadda al-Imam Muslim shi ma ya kira babin sa da wannan suna, babun alwaladu lil firash, hurratun kanat aw amatun. Shine hadisi na 6750. Wa a Sahihul Bukhari hadisin ya zo da lafuzza guda biyu. Wannan shine lafazi ɗaya. Akwai ɗaya lafazin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu li sahibil firashi, alwaladu li sahibil firashi, yaro na mai shimfiɗa ne. Kaga wancan riwaya ta biyu sai ta fassara wannan riwaya ta farko. Idan aka ce alwaladu lil firash, me ma'anarta? Ɗaya riwayar alwaladu li sahibil firash, yaro na mai shimfiɗa ne. To game da waɗannan kalmomi da suka zo a cikin wannan hadisin, Ibn al-Asir rahimahullah a littafinsa An-Nihayat fi Garib al-Hadis, a juz'i na 3 shafin 430, Ibn al-Asir ya ce alwaladu lil firash, wannan kalmar ta manzon Allah ma'anarta limalikil firash, kamar yadda Annabi da kansa ya ce li sahibil firash, mai shimfiɗa, wanda ya mallaki shimfiɗa, wanda ya mallaki shimfiɗa shi ya mallaki yaro. Wato wa huwa zawju, shine mijin matan.
Kaga kenan idan matar aure ta haifi yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaron na mai shimfiɗa ne. Idan aka ce yaron na mai shimfiɗa ne, ana nufin yaron na mijinta ne, da mijinta shi ke da shimfiɗa. Wal maula, haka nan kuma idan baiwa ta haifi yaro, to yaron nawaye na mai mallakar baiwan ne, shi ake kiransa al-maula. To shine Ibn al-Asir ya ce wal mar'atu tusamma firash. Da larabci ana kiran mace da suna al-firash. Mace a kira ta da suna al-firash, shimfiɗa. Me yasa larabawa suke kiran mata shimfiɗa? Sai ya ce li anna rajula yaftarishuha, saboda mutum yana shimfiɗa mace, mutum yana shimfiɗa mace, don haka sai larabawa suna kiran matar gaba ɗaya ma ita ce shimfiɗa. To haka nan a littafin al-Misbahul Munir a juzu'i na farko shafin 435, Ahmad bin Muhammad al-Fayyumi ya ce inna ma yasbutu al-waladu li sahibi al-firash. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, idan matar aure ta haihu, manzon Allah ya ce yaron na mai shimfiɗa ne, mai shimfiɗa wa huwa zawju, shine miji. Da aka ce walil ahiri alhajaru, ma'anar ta alkhaiba, shi mazinaci, wato idan aka samu wani lalata da matar aure, Allah ya tsare mu. Idan har an samu wani ya yi lalata da matar aure, matar ta haifi yaro, sai manzon Allah ya ce shi wannan mazinacin abin da zai samu shine tabewa. La yasbutu lahu nasabun, dangantaka ba ta tabbata ga mazinaci. Wa huwa kama yuqal. Saboda haka wannan kalma ta alhajaru ta samu fassara kashi biyu. Na ɗaya, abin da ake nufi da alhajaru, abin da mazinaci ya samu shine tabewa, ba shi da komai, asara, wofinta, shi ake nufi da alhajaru. Da larabci akan ce lahul turabu, kamar yadda akan ce lahul hajaru, ma'anata lahul khaiba. Alkhaiba shine tabewa, wato bai ci nasara ba, ba shi da riba. Saboda haka idan wani ya yi zina da matar aure sai ya haifi yaro, manzon Allah ya ce abin da mazinacin zai samu shine tabewa, shine asara, saboda ba a danganta yaro gare shi, yaron ba nashi ba ne. Shine ce da anna ba'd al-arab kanat yusbitu an-nasaba min az-zina. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Larabawa sukan danganta yara da aka haife su ta hanyar zina, suna danganta su makawunansu. Idan mutum ya zina da mace, idan ya haifi yaro, yaro nashi ne kafin zuwan manzon Allah. Fa abtalahu shar, a lokacin da manzon Allah ya bayyana sai shari'a ta lalata wannan al'ada. Ya ce wa ajma'a jama'atu min al-ulama, malamai da yawa fahimtar su ta haɗu bi anna al-hurrata firashun lil aqdi alaiha. Ita mace tana zama shimfiɗa ɗin nan, kalma ta al-firash, da zaran an kulla aure, da zaran an kulla aure, ma'a imkanin wata, in dai har an samu yiwuwar jima'i da ita wannan mata. To daga lokacin da aka ce mace ta zama taka ta hanyar aure, idan fa ta haihu ɗanka ne. Wannan shine hukuncin Allah kuma shine hukuncin manzon Allah. Fa idza kana aqdun nikahi, idan ya kasance an kulla aure, yumkin ma'ahul wat'u, kuma aka samu yiwuwar jima'i a tsakanin miji da mace, wal hamlu, har aka samu matan ta ɗauki ciki, fal waladu li sahibil firash. Saboda haka wannan yaron na mai shimfiɗan ne, ya zama yaron namijin wannan matar ne. La yantafi anhu abadan bida'awa, Har abada wannan yaro ba zai taɓa zama ba naka ba. Wato in dai matarka, idan har ka kulla aure da mace, idan matar ta haihu, wannan ɗanka ne. Yaya za a yi ka raba kanka da wannan yaro? Ya ce wala bi wajhin min al-wujuhi illa bil li'an, sai ta hanya guda wacce Allah madaukake shar'anta, ita ce hanyar li'ani. Ka rantse da Allah ta haifi yaro ta hanyar zina, ita ma ta rantse da Allah, yadda Allah madaukake bayyana a suratul Nur. Idan an samu li'ani, to za a raba ka da yaro, amma haka kawai wannan yaro ba zai taɓa rabuwa da kai ba. Wannan shine hukuncin Allah, kuma wanda Annabi Muhammad ya tabbatar sallallahu alaihi wasallam. Wa sharhu an-Nawawi ala sahih Muslim, juz'i na 10, shafin 334. Al-Imam an-Nawawi ya ce, qala ulama, wannan kalma da ta zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalma ta al-ahir, ma'anarta da larabci as-sani. Don haka da larabci akan ce ahara bi ma'ana zana. Idan aka ce aharat, bi ma'ana zanat. Wal ahru az-zina. Don haka kalmar da Annabi ya faɗa a nan, alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa ne. Walil ahiri, wannan kalma ta al-ahiru da larabci ma'ananta azzani, shi mazinaci abin da zai samu shine tabewa. Fasara guda kenan. Ya ce kalma ta alhajaru na ɗaya ma'anarta alkhaiba. Alkhaiba, idan aka ce yaro na matar aure na mijinta ne, yaro namijin mace ne, wato na mai shimfiɗa, kaga mai shimfiɗa shine mijinta. To idan aka ce yaro na mijinta ne, miji kuma mazinaci fa mai ya samu? Sai Annabi ya ce alkhaiba shine alhajaru. Abinda ake nufi, la haqqa lahu fil waladi, shi wannan mazinacin ba shi da hakki ga wannan yaro da matar ta haifa. Wa adatul arabi, al-Imam an-Nawawi ya ce al'adar Larabawa ce an taqula, akan ce lahul hajaru wa bi fihi al-aslahu. Wannan karin magana ce ta Larabawa. Wane ya samu dutse kuma an cika ma bakinsa, an cika ƙasa ma bakinsa, kaga kenan bai samu riba ba, wato yayi asara. Wa nahu zalika yuriduna laysa lahu illa al-khayba. Wannan ita ce fassaran farko na kalma ta al-hajar. Sai ce to fassara ta biyu game da ita wannan kalma, al-muradu bil hajar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro da matar aure ta haifa na mai shimfiɗa ne, shi mazinaci alhajaru shine nashi. Sai malamai suka ce abin da ake nufi da alhajaru dutse, dutse shine na mazinaci. Kaga fasara ta duke, wato yurjamu bil hijara. Idan mutum ya lalata da matar aure har ta haifi yaro, idan ya yi korafin ɗansa ne, to ai dama abin da za a bashi shine rajamu, shine a jefe shi, shine hukuncin Allah. Kaga kenan ba shi da rabo face dutse. To sai al-Imam Nawawi ce wa hadha da'ifun, amma wannan fassara tana da rauni. Saboda haka zahirin hadisin zaka ɗauka Annabi ya ce walil ahiri al-hajar, zaka ce dutse shine na mazinaci, amma wannan fassaran tana da rauni, fassaran tana da rauni. Inna ma yurjalu muhsan khassa, dalili kuwa saboda ai ba kowane mazinaci ne ake jefe shi da dutse ba. Kaga kenan wannan kalmar da Annabi ya faɗa ba ma'anar ta jifa da dutse ba ne. Wa li'annahu la yalzamu min rajmihi nafyu alwaladi anhu. Kuma a ka'ida ta musulunci, don an jefe mazinaci wannan baya raba ɗa da shi, ba a raba shi da ɗa saboda an jefe shi. Wal hadisu inna ma warada fi nafyi alwaladi min, shi wannan hadisin yana magana ne akan mazinaci wanda ya lalata da matar aure, ba shi da rabo ga wannan yaro da ta haifa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa.
Sai al-Imam Nawawi ya ce fa ma'anahu annahu idza kana lirrajuli zawja aw mamluka, idan mutum yana da mata ko yana da baiwa, sarat firashan lahu, ita wannan matar ta zama shimfiɗarsa. Matar ka ta aure shimfiɗa ce, baiwarka ita ma shimfiɗa ce, kamar yadda bayani ya gabata. To saboda haka, fa'atat bi waladin, sai matarka ta haifi yaro. Idan matar aure ta haifi yaro, abinda ake dubawa shine muddatul imkani min li, ana la'akari da daga auren zuwa haihuwanta, daga auren zuwa haihuwanta. Idan kana wa sara waladan, saboda haka idan har daga farkon auren zuwa haihuwar matan ya kai a ce ta haifa maka yaro, to wannan yaro naka ne. Ya jiri bai da kuma tawarus wa gairuhu, saboda ka in ka mutu yaro zai gaje ka, in yaron ya mutu za ka gaje shi. Min ahkamil wilada, duk wani hukunci da ya shafi haihuwa yana kan wannan mijin matan. Duk wani hukunci, wannan shine shari'ar Allah, abinda Annabi Muhammad ya tabbatar. Sawa'an kana muwafiqan lahu fi shabahi aw mukhalifan, shin yaron yayi kama da kai ko bai yi kama da kai ba? Wannan yaro ko da bai yi kama da mijin matar ba, a ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala yaron shi ne mijin mata. Wa muddatu in kana kaunihi, to sai a dubi wani lokaci ne ake la'akari da shi na cewar matar ya kai a ce ta haihu. Sittatu ashhurin, watanni 6 ne, min hini ijtima'ihima, daga farkon haduwarsu. Idan har aka samu wata 6 cif, to babu shakka wannan matar idan ta haihu dan mijin ne. Amma ma yasiru bihi almar'atu firashan, ana la'akari daga farko na ƙulla aure, bi mujarradi aqdin nikahi, da zaran an kulla aure, to daga lokacin hukuncin Allah ya tabbata. Idan matan nan ta haihu, matan dan da ta haifa naka ne. Ana la'akari da dadewar cikin da ta samu, dadewar cikin da ta samu idan ya kai wata 6, magana ta kare. Wa fi hadal ijma', kuma wannan an samu ijma'in malaman sunna. Wa sharatu in kana al-wati ba'da thubut al-firash, bayan an kulla aure aka samu yiwuwar ta samu ciki, shine wata 6. To amma fa in lam yakun, idan an kulla aure amma sai ba a samu yiwuwar jima'i ba, sai ya ba da misali bi an yanke al-maghribi mashriqiyya, kamar mutumin yamma ya auri mutumin matar gabas, mutumin yamma ya auri matar gabas. Mutum ne ya tafi aikin haji daga can, sai aka kulla masa aure a Najeriya, bai dawo ba sai ga shi ta haihu. Kaga an kulla auren kuma ba sa ƙasa guda, akwai nisa, tana yamma yana gabas. Walam yufariq wahidu minhum watanahu, kuma shi bai bar Saudiya ba, ita bata bar Najeriya ba, amma ga matar ta haihu. To kaga a nan ba a samu imkanul waqi ba kenan, ba a samu yiwuwar haɗuwansu bare a samu jima'i ba. Summa atat bi waladin li sittati ashhurin aw aksar, sai gashi bayan wata 6 sai matar ta haihu. Lam yalhaqhu, wannan ba dan sa ba ne, saboda kaga baya ga cewar an kulla aure, yiwuwar haɗuwansu ma babu ita. Li adami imkani kaunihi min, wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i wal ulama'i kafa. Sai dai al-Imam Abu Hanifa shi kadai yake da fahimtar da ta saba ma wannan. Falam yashtarit al-imkan, shi al-Imam Abu Hanifa in dai an kulla aure a tsakaninka da mace, to babu la'akari da kana gabas kana yamma, ba ku taba haɗuwa ba, in dai ta haihu ɗanka ne. So yana la'akari da ɗaura auren kawai. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce wa hadha da'ifun, Kuma babu shakka wannan fahimtar tana da rauni. Zahirul fasad, wanda a fili ne, wanda sai ya zama zalunci. Zahiri wannan matar zina ta yi, don babu makawa, babu wata makawa, tunda an kulla aure bata haɗu da mijin ba, mijin ko bai zo kasan ba, ita bata bar kasan ba. Kaga kenan ya nuna cewa ba ɗansa ba ne. Wala hujjata lahu fi itlaq al-hadith. Al-imam an-Nawawi ce kuma al-imam Abu Hanifa ba shi da wata hujja game da wannan fahimta da ya tabbata a kai. Li'annahu kharaja 'ala al-ghalib wa huwa usul al-imkan inda al-aqd. Shi yayi la'akari da kullu auren kadai. Hada hukumu zawja. To amma wannan ya shafi matar aure ne, sai ɗaya matar da shari'a ta halatta maka ita ce baiwa, ita kuma baiwa fa. Amma al'amadu fa inda Shafi'i wa Malikin tasiru firashan bil waqi. Ita baiwa wannan hukuncin baya tabbata sai kayi jima'i da ita. Idan kayi jima'i da baiwa, mallakarka baiwa ce mutum ya mallaka har ya kai ga jima'i da ita, to tun da har ya yi jima'i da ita, to ta zama alfirashu. Wannan hakki na in ta haifi yaro nashi ne ya tabbata. Wala tasiru firashan bi mujarrad milki. Misali, ka tafi kasuwa ka siyo baiwa, daga ranar da ka saye ta sai a ce a in ta haihu ɗanka ne. A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ita baiwa ba kamar matar aure ba ce. Ita matar aure idan aka kulla aure to magana ta gare, in ta haihu ɗanka ne. Amma ita baiwa in ka mallake ta ko ta hanyar saya ko ta hanyar yaƙi, an gama yaƙi aka raba bayi, ka samu guda, don ka mallake ta, wannan bai ba da damar in ta haihu ɗan ya zama naka ba. Haka law baqiyat fi milkihi sinin, ko da za ka riƙe baiwa tsawon shekara 5 ko 10, wa atat bi auladin, sai bai wannan ta haihu, lam yata'aha, shi mai mallakan ta bai ce yayi jima'i da ita ba, lam yuqirra bi wat'iha la yalhaquhu ahadun minhum, waɗannan yara ba naka ba. Kaga kenan ana la'akari da jima'i da mutum yayi da baiwarsa. Fa idza wati'aha sarat firasha, daga lokacin da mutum yayi jima'i da baiwarsa, to daga lokacin ne in ta haifi yaro, yaron nasa ne. Wa idza atat ba'da al-wat'i bi waladin aw awladin li muddati al-imkan lahiqu. Idan har baiwar ta haihu, to sai a dubi lokacin da kai jima'in da ita da kuma lokacin da ta haihu, shin ya kai wata 6? Waɗannan watanni 6 su ne suke tabbatar da yaro na mai shimfiɗa ne. Idan bai cika wata 6 ba a shari'a, wannan yaro ba namijin ba ne. Sai ce alfarku, abin da ya bambanta matar aure da baiwa, kaga ita matar aure da zarar an kulla aure in ta haihu ɗanka ne, illa dai ana la'akari da daga kulla auren zuwa haihuwarta. Idan ya kai wata 6 to ɗanka ne, in bai kai ba ba a haɗa ka da shi. Amma ita baiwa ba daga mallakanta ba ne, ana la'akari ne daga lokacin da kai jima'i da baiwa, daga lokacin da mutum ya jima'i da baiwa kaga akwai bambanci, saboda ja'ala shar'u al-aqda alaiha kal wati. Abinda shari'a ta tabbatar shine idan ka kulla aure da mace to tamkar jima'i da ita ne, daga lokacin da aka kulla aure an gama. Lamma kana huwa al-maqsud, saboda shine maqsudin auren gaba ɗaya. Amma ita baiwa fa turadu limilkin raqaba wa anwa'in min al-munafi ghayr wati. Mutum yakan sayi baiwa ba dan jima'i ba. Kaga kenan akwai manufofi da yawa na sayan baiwa. Amma ita mace idan har mutum ya kulla aure da ita, manufa guda ne. So kaga ita baiwa akwai manufofi da yawa. Kana iya sayan baiwa saboda taimaka hidimar gida ko saboda taimaka wasu ayyuka. To amma ita matar aure da zaran ka kulla aure da ita manufa guda ne.
Saboda haka yasa a shari'a Allah ya halatta ka mallaki uwa, ka mallaki ‘yarta a lokaci guda. Amma kaga ta sashin aure fa, ba a halatta maka ka auri uwa kuma ka auri ‘yarta a lokaci guda ba, zai ba. In ka auri ɗaya, to ɗayan ta haramta gare ka har abada. Idan ka auri bai ya, to kaga ba za ka sake auren uwarta a baya ba, bayan hakan ba. Idan uwar ka aura, ba za ka auri ‘yarta a bayan hakan ba. Amma ita baiwa ba, za ka iya mallakar uwa ka mallaki ya a lokaci guda. Saboda makasudin mallakar baiwa ba ɗaya ba ne. Akwai manufofi da yawa wanda mutane suke da shi ta wajen mallakar baiwa. Falam tasir bi nafsil aqdi firashi fa idza hasala lahu sarat kal qurra. Domin karanta hadisin Abu Hurairah, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, manzon Allah ya ce alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa lil ahiri al hajar, shi mazinaci taɓewa ce nashi, asara ce nashi. Yana ɗaukar ma'anar alhajar, ma'anar khaiba. Taɓewa ita ce na mazinaci, asara ita ce na mazinaci, wofinta ita ce na mazinaci. Wato mazinaci ba shi da riba, shine abin da manzon Allah yake nufi. Kaga Annabi ya tabbatar mana ɗa na mai shimfiɗa ne, wato yaron matar aure namijinta ne, shine wanda shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai mu je kuma hadisi na gaba. Yace wa min hadisi Aisha, kuma wannan ya zo ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kaga kenan ba Abu Huraira ne kadai ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah ba, amma ya fara da hadisin Abu Huraira, ya fara da hadisin Abu Huraira. Ne dalili? Saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya tabbatar da hukuncin da ya shafi kowa. Wannan hukunci ya shafi mutumin da yake mallakar mace, ya shafi mutumin da yake auren mace, ya shafi mutumin da yake mallakar baiwa. Wannan hadisin duka ya ɗauki biyu. Amma hadisin Aisha fa sai ya ce fi qissatin, akwai labari. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, akwai labari. Labarin da ita Aisha ta kawo, kaga shi bai kawo shi a nan ba, illa dai ya ce fi qissatin. Labarin akwai hadisin, wannan kalmar ta manzon Allah ta zo a cikin hadisin Aisha, a cikin labari wanda Aisha ta bayar, Allah ya kara mata yarda. Yadda labarin yake, Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar manzon Allah, ta ce kana Utbatu bin Abi Waqqas ahida ila akhihi. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Akwai wani mutum da ake kiransa Utbatu bin Abi Waqqas. Utbatu bin Abi Waqqas da ya zo mutuwa, sai ya bar wasiya ma dan uwansa. Dan uwansa shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas kuma sahabin manzon Allah ne. Dan uwansa shine Utbatu bin Abi Waqqas. Utbatu bin Abi Waqqas ɗin nan ya zo mutuwa, sai ya ce ma Sa'ad bin Abi Waqqas, inna wal ibna walidati Zam'a bin Qais. Yace baiwar Zam'a bin Qais ɗanta ni na haifa. Yake gaya ma Sa'ad bin Abi Waqqas kafin ya rasu. Akwai wanda ake kiransa Zam'atu bin Qais. Zam'atu bin Qais shine mahaifin Sauda, matar manzon Allah. Mahaifin Sauda, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mahaifinta yana da wata baiwa. Ita wannan baiwar tana da ɗa namiji. To sai shi Utubatu yake ga masa Sa'ad bin Abi Waqqas, wannan yaron baiwar Zama'a nawa ne.
Saboda haka idan na mutu ka ɗauko yaron nan, ka ɗauko mini bina. Ya ce masa, inna ibna walidati Zam'a bin Qais minni faqbidu. Idan na rasu ka ɗauko yaron baiwar Zam'atu bin Qais, saboda ni na haife shi. Faqama Abdu bin Zam'a. Saboda haka bayan rasuwar shi sai shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya tafi akan ya ɗauko yaron wannan baiwar. To sai ɗan uwan yaron shine wato ƙanin Sauda matar manzon Allah, wanda ba ita wannan baiwar ce ta haife shi ba, ana ce masa Abdullah bin Zama'a. Sai ya ce ban yarda ba, ya za ka ce yaron baiwar babana ƙanina, ya za ka ce ɗan uwanka shi ya haife shi? Ya ce ni ban yarda ba. Saboda haka rigima ta kaure, wanda abin ya faru a Amul Fath, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka. Falamma kana Amul Fath akhadahu Sa'd bin Abi Waqqas. Wato da wannan lokaci shekarar da Annabi ya samu nasarar Makka, saboda dama Sa'ad bin Abi Waqqas ya yi hijira ya koma Madina, yana tare da manzon Allah. Amma a lokacin da aka zo Makka, da aka yi nasarar Makka, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya tafi ya ga yaro sai ya ɗauko shi, ya ce kai zo mu tafi. Kaga kenan zai aiki da wasiyar wansa. Wansa ya gaya mishi cewa yaron nan ɗansa ne. To sai wan yaron wanda ba uwarsu ɗaya ba, shi uwarsa mai yanci ne, ƙanin Sauda matar manzon Allah, shine Abdullahi bin Zama'a, ana kiran shi Abdu bin Zama'a. Sai ya ce ba kai sa ba, wannan yaro ba yaron dan uwanka ba ne, wannan yaro dan uwana ne, uban mu ɗaya, illa dai shi uwarsa baiwa ce, saboda haka ban yadda ka ɗauke shi ba. Saboda haka sai ya taho, suka taho ga Annabi Muhammad. Faqama Abdu bin Zama'a, Abdu bin Zama'a da ya miƙe sai ya ce, akhi wa Ibnu walidati abi, ya Rasulullahi, kaga yaron nan dan uwana ne, saboda ubanmu ɗaya da shi, a uwarsa baiwa ce ta babana, wuli da ala firashihi, kuma an haifi yaron nan akan shimfiɗar babana. Da saboda haka wannan yaro ɗan mahaifina ne, ƙanina ne. Wa qala Ibnu akhi, shi kuma Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya ce, Ibnu akhi, wannan yaro yaron dan uwana ne, shine Utba, qad ahida ilayya fihi, kuma kafin dan uwana ya rasu na yi alkawari da shi akan ɗauko yaron nan in riƙe shi saboda ɗansa ne. Shine sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ma Annabi Muhammad, ya Rasulullah, Ibnu akhi kana qad ahida ilayya fihi. Yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka dubi yaron nan da kyau, kai ka san wana, ka dubi kamannin da yake da shi da wana. Da ganin yaron kaga yayi kama da wan Sa'ad bin Abi Waqqas. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, huwa laka ya Abd bin Zam'a, ya kai Abdullah bin Zam'a, wannan yaro ɗauka kai tafiya da shi, dan uwanka ne. Kaga hukuncin da manzon Allah ya kaga kenan Sa'ad bin Abi Waqqas bai yi nasara ba, duk da wasiyar da wansa ya bari akan ya ɗauki wannan yaro. Manzon Allah sai ya hukunta yaron na Abdu, yaron dan uwan Abdu bin Zam'a ne, ya ce ɗauki yaro ka tafi. Sai Annabi ya tabbatar da hukuncin Allah. Manzon Allah ya ce, alwaladu lil firashi, yaro na mai shimfiɗa ne, walil ahiri alhajaru, shi mazinaci taɓewa ce nashi. Kaga Annabi ya hukunta kenan yaro na mai mallakan baiwar da ta haife shi ne. Kaga kenan shine Zama, mahaifin Sauda, don haka yaron nashi ne.
Shi kuma wan Sa'ad bin Abi Waqqas ai zina yayi da baiwar. Tunda zina yayi da baiwar, sai manzo Allah ya ce babu abin da mazinaci zai samu face tabewa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan na hukunci, kuma gashi yana auren yar wannan yaron, ita ce Sauda matar manzon Allah. Ga abin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya gaya ma Annabi, ya ce ma Annabi, ya Rasulullah, ka dubi yaron nan da kyau, ka dube shi, kai ka san wana, da ganin yaron nan kai ka san yaron wana ne. Annabi da gani ya tabbata yaron ya yi kama da wan Sa'ad bin Abi Waqqas, amma dai ga hukuncin Allah. Dan haka ba za a yi aiki da cewa yaro ya yi kama da ubansa ko bai yi kama da ubansa ba. Yaro idan dai mace ta haifi yaro, ko da bai yi kama da mijinta ba, ko da ya yi kama ne da wani mutum, wannan ɗan na mijinta ne. Idan kuma baiwa ce, to wannan ɗan na mai mallakan baiwar ne. Saboda haka sai manzon Allah ya ce mu Sauda, ya ce mata, ihtajibi minhu ya Sauda, ya ke Sauda, ki saka labule a tsakaninki da wannan yaro. Kaga manzon Allah ya hukunta cewa yaron ba kaninta ba ne. Yaron ne ya tabbatar da yaron ba kaninta ba ne, saboda me? Yaron kaninta kai, ya hukunta kaninta ne, saboda babansu shine wanda yake mallakan uwarsa aka haifi yaron. Kaga kenan yaron ya tabbata kaninta. Amma kuma duk da haka sai manzon Allah ya ce ki sa labule, kar ki yadda yaron nan yayi mu'amala da ke. Me yasa? Saboda yaron yana da kamanni da wan Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan kamannin da yaron yake da shi, sai manzon Allah ya hukunci ya ce Sauda, kar ki saki jiki da wannan yaro. Zahiri yaro dan wancan da ya zanan ne, dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas, amma ga hukuncin Allah. Saboda haka hukuncin Allah yaron kanin Sauda ne. Sai manzon Allah ya ce to ki sa labule. Shine in ka dubi Sahihu Muslim, Aisha ta ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sauda ta sa labule a tsakaninta da yaron, duk da cewar Annabi ya hukunta cewa yaron kaninta ne, lima ra'ami shabahihi bi Utuba, saboda Annabi da kansa ya ga yaron ya yi kama da Utuba bin Abi Waqqas, wan Sa'ad bin Abi Waqqas. Shine sai Aisha ta ce fama ra'aha hatta laqiya Allah. Tunda Annabi ya ce ma Sauda ki sa labule tsakaninki da yaron nan, Aisha ta ce wannan yaro bai ga Sauda ba har Allah ya raba shi da duniya. Gashi dai yana matsayin kaninta, amma Annabi ya sa tsakani, ya sa doka a tsakani. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babul walad lil firash, hadisi na 1458. Kaga hadisin Aisha shi ma hadisi ne muttafaqun alayh, yana Sahihu Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Hadisin Abu Huraira shi ma muttafaqun alayh, yana Sahihu Bukhari, yana Sahihu Muslim. A riwaya ta al-Imam Muslim, Aisha ta ce ikhtasama Sa'ad bin Abi Waqqas, waɗannan mutane biyu sun samu jayayya da Sa'ad bin Abi Waqqas da Abd bin Zam'a fi gulamin, game da wani yaro. Fa qala Sa'd, sai Sa'ad ya ce ya Rasulullah, Ibnu akhi, wannan yaro yaron dan uwana ne, Utbah bin Abi Waqqas, ahida ilayya annahu Ibnu, ya mun alkawari ya ce min wannan yaron ɗansa ne. Har ma yana ce ma Annabi, unzur ila shabahihi, ya Rasulullahi, ka dubi kamanni da yaron nan yake da shi da wani. Shi kuma Abdu bin Zam'a sai ya ce hada akhi ya Rasulullah, wannan yaro kanina ne, wulida ala firashi abi min walidatihi, amma uwanmu daban-daban. Abinda yasa na ce kanina ne, uwarsa baiwa ce, kuma an haife ta akan shimfiɗar babana, kaga kenan kanina ne. Fa nazara Rasulullahi ila shabahihi, sai manzon Allah ya dubi fuskar yaro da kyau, fara'a shabahan bayyinan bi Utba, yana kallon yaro sai manzon Allah ya ga kamanni karara tsakanin yaron da shi wan Sa'ad bin Abi Waqqas. Amma duk da haka Sai annabi ya ce huwa laka ya abdu, ya kai Abdu bin Utba, wannan yaro naka ne, ɗauka ka tafiya da yaronka. Sai annabi ya tabbatar da hukunci, alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa ne, walil ahiri alhajar, shi mazinaci taɓewa ce nashi. Sai manzo Allah ya ce wa tajibi min ya Sauda binta Zam'a. Manzo Allah sai ya ce ma Sauda, ya ce to ki sa labule a tsakaninki da wannan yaro. Kala sai Aisha ta ce falam yara Sauda ta kaf, bai taba ganin Sauda ba shi wannan yaron, tunda annabi ya wannan hukunci, yaron bai taba ganin Sauda ba. Kaga mun samu hadisin Abu Huraira, kuma mun samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sannan wannan labari ya zo ta riwayar Abdullah bin Zubairi, shi ma sahabi ne, ya ba da wannan labari. Kanat li Zam'ata jariya, Zam'a ya kasance yana da wata baiwa, ya ƙwaƙuha, yana jima'i da ita wannan baiwar tashi. Wa kana yadhunnu bi akhar annahu yaqau alaiha, kuma yana tsammanin akwai wani mutum wanda shi ma yana kwanciya da ita wannan baiwa. Faja'at bi waladin, sai gashi ita wannan baiwar ta zo da yaro. Da ta haifi yaro, shabaha alladhi kana yudhannu bihi, yana yayi kama da wancan da ake tsammani ita matar tana kwanciya da shi. Fama tazammat wa hiya hubla, mai mallakan baiwan sai ya mutu. Shi Zama mahaifin Sauda sai ya rasu, ya bar ita wannan baiwa tana da ciki. Fa zakarat zalika Saudatu li Rasulillah, saboda haka sai ita Sauda, yar wannan mutumin, matar manzon Allah, sai ta ba mu annabi labari, ya Rasulullahi, kaji kaji abin da ya faru. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa ne, wahtajibi minhu ya Sauda. Sai annabi ce ya ke Sauda, ki saka labule a tsakaninki da wannan yaro. Akhrajahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya kawo hadisin Abdullah bin Zubair, wanda shi ma ya ba da labarin abin da ya faru. Yana babi ilhaqul walad bil firash. Isnadin hadisin yana da kyau, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 12 shafin 38. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3485. Ka an samu kenan labarin ta riwayar Abdullah bin Zubair. Sannan akwai kuma labarin da shi kansa Abdullah bin Zama'a ya bayar. Abdullah bin Zama'a wanda shi ne ya yi jayayya da Sa'ad bin Abi Waqqas, shi da kansa ya ba da labari, wato kanin Sauda din, ya ce annahu khasama rajulan ila nabi, ya taɓa yin jayayya da wani mutum, ya kai ƙaran wani mutum wajen manzon Allah, fi waladin wulida ala firashi abihi, game da wani yaro, shi wannan yaron an haife shi ne akan shimfiɗan babansa. Saboda haka sai ya kai ƙaran Sa'ad bin Abi Waqqas ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana so ya ɗauki yaro saboda me? Saboda wansa Utbatu bin Abi Waqqas ya bar wasiya ga Sa'ad bin Abi Waqqas akan cewa wannan yaron ɗansa ne. To sai zama wan yaron shi kuma ya ce bai yarda ba, suka zo da rigima a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce alwaladu lil firash, yaro na mai shimfiɗa ne, wahtajibi minhu ya Sauda. Sai manzon Allah ya ce ya ke Sauda, ki saka labule a tsakaninki da yaro. Shi ma wannan, ita ma wannan riwayar Abdullah bin Zam'a, abokin faɗan Sa'ad bin Abi Waqqas, ita ma riwayar ingantacciya ce, tana takhriju mushkil al-asar, hadisi na 4249. Allahumma salli ala Umdatul Qari a mujallar na 12 shafin 167, ya ce aslul qissa, aslul qadiyya, Asalin wannan al'amari yana da kyau ka sani don ya bayyana mana yadda ita al'adar Larabawa take tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya kawo labarin abin da ya auku ɗin nan ta hadisin Aisha, shine al-Imam al-Aini ya ce innahum kanat lahum fil jahiliyyati ima'un yabghina. Larabawa a zamanin jahiliya suna mallakan bayi mata. Waɗannan mata ya zama aikinsu shine su riƙa karuwanci. Yaznin, suna zina, ya zamanto suna kawo kuɗi ga mai mallakansu. A zamanin jahiliya akwai wannan al'ada, mutum zai sayi baiwa, idan ya sayi baiwa sai ya mata umarni ta riƙa yin zina. Wannan zinan idan tana yi, tana sama mishi kuɗi, in ta samu kuɗi sai ya karɓa. To, wa kanat sadatu ta'tihinna fi khilal zalika, manyan mutane sukan zo su yi lalata da waɗannan bayin. Manyan mutane sukan zo su yi lalata da waɗannan bayin, wato a matsayin karuwanci suke kenan. Idan suka tara kuɗi suna karuwanci, idan sun samu kuɗi sai su kawo mai mallakansu, mai gidansu. To abin da ke faruwa, shi kansa mai mallakan nasu yakan yi lalata da su. Wato ya ce ta yi zina ta riƙa sama mishi kuɗi, to sannan kuma shi ɗin ma yana zinan da ita, yana lalata da ita. To abin da ya sa ya ce fa'iza a tat ihdahunna bi waladin, to idan ita wannan baiwar ta haihu, farubbama yadda ihi sayyidu, shi mai mallakanta ɗin yakan yi ƙorafin ɗansa ne, yakan yi ƙorafi. Wa rubbama yadda ihi zani, kuma wani lokaci wanda ya yi zinan da ita yakan yi ƙorafin ɗansa ne. Kaga kenan idan ita wannan baiwar ta haihu, akan samu gardama a tsakanin mai mallakanta da kuma shi wanda ya zina da ita. Fa in mata sayyidu wa lam yakun idda'ahu wala ankarahu, idan mai mallakanta ya mutu bai yi ƙorafin ɗan da ta haifa nashi ne ba, bai yi ƙorafin cewa wannan ɗan da ita baiwarsa ta haifa ɗansa ne ba, to amma fadda'ahu warasatuhu, bayan ya mutu ɗin sai masu gadon shi waɗanda suka gaji shi wannan mai mallakan baiwa sai ya zama suka yi ƙorafin wannan yaron ɗan uwansu ne. To a ƙa'ida bisa al'adar Larabawa sai a tabbatar wannan yaro ya tabbata ɗa ne ga mai mallakanta, ko da dai ya riga ya mutu, tun da dai ‘ya'yansa masu gadon shi sun tabbatar da ɗansa ne, to wannan yaro ana haɗa shi da shi mai mallakan nasa. Illa annahu la yushariku mustalhiqahu fi mirasihi illa an yastalhaqahu qabla alqisma. To abin da ke faruwa, idan magadan wannan mai mallakan nata, magadan shi sai ya kasance sun yi korafin wannan yaro da baiwa ta haifa ɗan uwansu ne, idan kafin a yi rabon gado ne, to za a yi rabon gadon da wannan yaro. Amma idan bayan an yi rabon gado ne, to ba shi da rabo. Saboda haka ba za a ce ai an riga an raba gado, kai ma bari a karɓo a baka naka. A'a, Larabawa suna haka. Saboda haka ana la'akari da lokacin da magadansa suka yi korafin yaron nan ɗan uwansu ne. Idan kafin a yi rabon gado ne, to wannan yaro zai samu rabo a gado. Wa in kana sayyidu ankarahu, to idan mai mallakanta sai yayi ikirarin wannan yaro da baiwarsa ta haifa ba ɗan shi ba ne, ya faɗi wannan kafin ya mutu, lam yalhaq bihi, wannan yaron har abada ba a haɗa dangantakansa da dangantakar mai mallakan uwarsa. Saboda haka ba yaron mai gidanta ba ne, mai gidanta ba ne.
To shine sai ce wa kana li Zam'a fi Qaisin. Shi kuma abin da ya faru shine Zam'atu bin Qaisin shine walidu Sauda, mahaifin Sauda zaujin nabiyyi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauda matar manzon Allah, sai zama mahaifinta yana da amatun alama wasifa, yana da baiwa. Mahaifin Sauda yana da wata baiwa kamar yadda aka yi bayani, anna alaiha ghariba, ya riga ya yanka mata kuɗin da take kawo mishi, saboda haka tana yin zina tana kawo masa kuɗi. Wa huwa yulimmu biha, kuma shi kansa Zam'a din mahaifin Sauda yana zina da ita wannan baiwar, wato yana kwanciya da ita. A wannan lokaci ba a cewa zina tunda baiwarsa ce, saboda haka yana kwanciya da ita, sannan kuma ya ɗora mata kuɗi da za ta riƙa kawo masa, tana zina da mutane. Fa zahara biha hamlun, sai ya bayyana cewa ta samu ciki, ta samu juna biyu. Kana yuzannu annahu min Atba akhi Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan yaro da ita baiwar ta haifa sai ya kasance ana ganin dan yaron, wato dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ne, yaron Utuba. Wa halaka kafiran, shi kuma dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ya mutu yana kafiri, bai musulunta ba. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas musulmi ne, yana cikin waɗanda suka hijira da manzon Allah suka koma Madina. To amma dan uwansa ya mutu kafiri. Fa ahida ila akhihi Sa'd qabla mautihi, kafin ya mutu sai ya bar alkawari ma dan uwansa Sa'ad bin Abi Waqqas akan cewa ya ce mar istalhiqil hamla alladhi bi amati Zam'a. Yace ma Sa'ad bin Abi Waqqas, baiwar Zam'a, yaron da ta haifa ɗin nan, kai ƙoƙari ka hada shi da yarana saboda ɗana ne. Falam mastalhaqahu Sa'adun, a lokacin da aka zo Fathu Makka, saboda haka sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai tafi ya ɗauki yaro. Khasamahu Abdu bin Zam'a, sai yaron Zam'a shine Abdullahi bin Zam'a, sai ya zamanto yayi jayayya. Faqala Sa'ad, shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana cewa huwa Ibnu akhi, wannan yaro yaron dan uwana ne. Yushiru ila ma kanu alaihi fil jahiliyya. Wannan abin da shi Sa'ad ya aikata yana ishara ne da al'ada ta da, al'adar jahiliya. A zamanin jahiliya mazinaci yakan yi ƙoƙarin haɗa dangantakarsa da yaron da aka haifa mar ta hanyar zina a zamanin jahiliya. Saboda haka yasa ya turje akan cewa yaron nan ɗan wansa ne. Saboda me? Saboda ai wansa ya tabbatar da yaro ɗansa ne, kuma ga kamanni. Wa qala Abdu bin Zama'a, shi kuma Abdu bin Zama'a ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal huwa akhi, wannan yaro kanina ne, wulida ala firashi abi, an haife shi akan shimfidar babana. To bisa dama bayani da ya gabata, al'ada ta Larabawa, idan mutum yana da baiwa, baiwar ta haifi yaro har ya mutu, bai yi korafin ɗan da ta haifa nashi ne ba. Idan wani daga cikin magadansa ya ce ɗan yaron ɗan uwansa ne, wato ɗan na mahaifinsa ne, to bisa al'adar Larabawa ana danganta wannan yaro ga shi wancan mamaci. Saboda haka sai Abdu bin Zama ya ce a wannan yaro kanina ne. Suka zo ga ishiru ila mastaqarra alaihi al-hukm fil Islam, wanda yake nuna cewar shi ya san hukuncin Allah, amma Sa'ad bin Abi Waqas ta yi bai san wannan hukuncin ba. Saboda haka yasa Sa'ad yayi hukunci da abin da ya tabbata a zamanin jahiliya, amma shi Abdu bin Zama'a sai yayi aiki da hukuncin da ya tabbata a bayan zuwan manzon Allah. Shine sai ya gaya ma Annabi, ya ce wannan yaro yaron mahaifina ne. Me yasa na faɗa? Ya ce saboda an haife shi akan shimfiɗar mahaifina. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa kenan, alwaladu lil firashi.
Saboda haka shi Abdu bin Zama'a sai yayi hukunci, yayi aiki da hukuncin Islam. Sa'ad bin Abi Waqas yayi aiki da hukuncin jahiliya. Ba mamaki Sa'ad bin Abi Waqas bai sani ba ne. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam faqada Rasulullahi li Abd bin Zam'a, sai manzon Allah ya hukunta cewa wannan yaro kanin Abdullahi bin Zam'a ne, kanin Sauda ne, ibtalan li hukumil jahiliya. Kaga Annabi kenan ya ɓata wancan al'ada da Larabawa suka saba da ita a zamanin jahiliya. Wato akwai wani labari da Aisha ta bayar wanda yana cikin Sahih Bukhari. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take bayanin yanda al'adar Larabawa take kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce inna nikaha fil jahiliya kana ala arba'ati anha'in. A zamanin jahiliya aure nau'i huɗu ne. Larabawa suna da hanyar aure guda huɗu a zamanin jahiliya. Idan aka ce aure, kaga kenan ba abin kunya ba ne, ba su ɗauke shi abin kunya ba, sun ɗauke shi ne akan wani salo ne na aure. Ta ce na ɗaya, nikahun minha nikahun nasil yau. Larabawa suna aure irin wanda muke yi a yau, suna aure irin wanda muke yi a yau. Yaya aurenmu na yau yake? Sai ta ce yakhtubu ar-rajulu ila ar-rajuli waliyatahu aw ibnatahu. Mutum ne ya nemi yar wani ko ya nemi wata mace da take ƙarƙashin walitakar wani. Fa yusdiquha, ya bata sadaki, thumma yankihuha, sai ya aure ta. Kaga wannan shine auren da muke a yau. Aisha ta ce wannan aure a yau tun a zamaninta. Me yasa? Saboda wannan shine auren da manzon Allah ya tabbatar. Ashe kafin zuwan Annabi Muhammad Larabawa suna irin wannan auren. Wannan aure da muke yi yana daga cikin nau'ukan aure da ake a zamanin jahiliya tun kafin zuwan manzon Allah. Sai ta ce wa nikahun akhar, sannan akwai wani auren shine annau sani, aure na biyu. Kana ar-rajulu yaqulu limra'atihi, mutum zai ce wa matarsa idza tahurat min tamsiha, idan matar, mutum yana auren mace amma zai bari sai ta gama haila ta yi tsarki, sai ya ce mata arsili ila fulani, ki aika ma wani, fastabu'i minhu, kuma ki bashi damar ku yi jima'i. Mijin fa shi zai faɗa wa matarsa, zai bari sai ta gama haila ta yi tsarki, sannan sai ce ki aika ma wani, idan kin aika mishi kina neman shi, kuma ki ba shi dama ya kwanta da ke. Wa ya'taziluha zawjuha, idan ta je wannan mutumin ya kwanta da ita, idan ta dawo shi mijin ba zai kusance ta ba. La yamassuha abadan hatta ya tabayyana hamluha min zalika ar-rajul, har sai ciki ya bayyana, cikin jima'in da ta yi da wancan mutumin sai ya bayyana. Alladhi istabbi'u minhu, tastabbi'u minhu, wannan mutumin da ya kusance ta. Fa idza tabayyana hamluha, daga lokacin da ciki ya bayyana, asabaha zawjuha idza ahabba, daga wannan lokacin idan mijin yana buƙatar yayi jima'i da ita sai yayi jima'i da ita. Kaga wannan ba abin kunya ba ne a gurin su, amma babu shakka abin kunya ne a bayan bayyanar musulunci. Mutum da matarsa zai tura matan ta je ya gaya mata sunan mutumin ba, ya ce ki yi ƙoƙari ki nemi wani ya kwanta da ke. In ta samu ciki, shine Aisha ta ce inna ma yaf'alu zalika ragabatan fi najabatil waladi. Abin da yasa Larabawa suke yin haka saboda kwaɗayin su samu haihuwa. Kanu yatlubuna zalika min akabir. Idan haka ba kowaye ba ne ake cewa ake gaya wa matar jeki jeki lalata da wani, a'a, manyan gari su ake dubawa, ru'asa ko wasu masu kuɗi, wani mutum wanda rayuwarsa ta yi albarka, to irinta ne, irinsa Shine mutumin zai ce je ki yi zina da wani, saboda me? Saboda fatar kowannen yaron ya gaji ubansa, amma kuma ba ɗan wancan ba ne, ɗansa ne. To kuma wannan yaro ya tabbata ɗan mijin matan. Fakana hadha nikahu nikahal istibda'i. Sai Aisha ta ce to wannan auren ana kiran shi nikahul istibda, wato aure ne na neman jima'i, ba dalili sai dan a samu haihuwa da wani. Shi wannan mutumin idan har yayi ma ita wannan mata ciki ta haihu, to wannan ɗa ba nashi ba ne, ɗan namijin matan ne. Wannan al'ada ce ta Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Sai Aisha ta ce to wani kahu na akar, sai kuma aure na uku. Shi wannan aure na uku, yajtami'u ar-rahtu ma duna al-ashara, mutane kamar 10, ba sa fin 10, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda. Fa yadkhuluna 'ala al-mar'ati, za su hada kai su zo ga wata mace, kulluhum yusibuha, za ta yarda duk waɗannan mutane 10 kowa ya kwanta da ita. Fa idza hamalat, idan ta samu ciki, wa wada'at, kuma ta haihu, wa marra alaiha layalin ba'da an tada'a hamlaha, aka samu wasu 'yan kwanaki bayan haihuwanta, wato kenan ta samu lafiya, arsalat ilaihim, sai ta aika ma waɗannan mutane 10. Shine Aisha ta ce falam yastati rajulun minhum an yamtani, ba mutumin da ya isa ya ki zuwa. Bisa al'adar Larabawa, da ta aika musu kowa zai zo, baka isa ka ki zuwa ba, babu wanda zai ki zuwa. Saboda haka duk za su haɗu hatta yajtami'u indaha, idan sun haɗu a wajen ita wannan mata, taqulu lahum, sai ta ce musu qad araftum alladhi kana min amrikum wa qad wulidtu, kun riga kun san abin da kuka yi kuma na haihu. Aisha za ta gaya musu duk waɗannan mutane 10. Saboda haka sai ta ce fa huwa ibnuka ya fulan, wane, in ta kira sunan shi sai ta ce to wannan dan naka ne. Tusammi man ahabbat bismihi, za ta kira wanda ita take so, ko da kuwa wannan ba shine uban yaron ba. Za ta ce wane, to wannan dan naka ne. Fayalhaqu bihi waladaha, saboda waladuha, saboda haka wannan yaron dangantakarsa ta tabbata ga wannan mutumin da ita matar, ita uwar yaron ta kira sunan shi, ya tabbata shine uban yaron. La yastati'u an yamtani bihi ar-rajul. Aisha ta ce babu mutumin da ya isa ya ki wannan hukuncin da ita matan ta yi. To kaga kenan wato wannan sun ɗauke shi a matsayin aure, amma kana ganin sa tsarin zina ce a fili. Amma a zamanin jahiliya sun ɗauke shi a matsayin tsarin aure ne. Domin haka Aisha ta ce innan nikaha fil jahiliya, an nikahu fil jahiliya. Haka Aisha ta faɗa. Al'adar su ce, kuma wani salo ne na aure wanda su sun yadda da shi. Saboda haka yasa ba mutumin da ya isa yayi inkari idan an ayyana shi. Sai ta ce wani nikahun rabi'un, sai kuma aure na huɗu. Yajtami'un nasul kasir. Aisha ta ce mutane da yawa za su haɗu. A wannan na hudun bata ce mutum 10 ba, mutane da yawa za su haɗu. Ta ce annasul kasir fa yadkhuluna alal mar'ati, za su shiga wajen mace. To wannan shine ma wanda ko a zamanin jahiliya an ɗauki matan da suke yin haka karuwai ne, suna kaddara shi a matsayin zina. Amma kuma a wurinsu ba wata hanya ce na laifi ba wanda ake samun ake danganta yaro ga mutum. Mutane da yawa za su shiga wajen mace. La tamtani'u mimman ja'aha, kuma ita wannan matar ba za ta ki ba da kanta ga duk mutanen da suka zo ba. To shine sai Aisha ta ce wa hunnal bagaya, waɗannan su ne karuwai a zamanin jahiliya. Waɗannan matan kunna yansibna ala abwabihinna rayatin takunu alaman. Tun ma a ƙofar gida zaka ga sun sanya alama, suna da alamar cewa karuwai ne, akwai alama, duk wanda ke buƙatar su ya zo. Faman aradahunna dakala alaihinna, haka Aisha ta ce, Wanda yake son su sai ya shiga wajensu. Saboda haka yasa suka sa alama. Fa idza hamalat ihdahunna, idan karuwa ta haihu, gashi mutane da yawa sun shiga wajenta, sun kwanta da ita. Wa wada'at hamlaha jumi'u laha wa da'aw lahumul qafa. Saboda haka ita za ta ƙirga sunayen waɗanda suka kwanta da ita. Idan ta ƙirga sunayensu, za a tara su, sai a kirawo masana asali. Akwai masana asali a zamanin jahiliya, su ake kira alƙafa, waɗanda in sun dubi yaro za su ce wannan yaron wane ne. Thumma alhaqu waladaha billadhi yarawna, waɗannan masana alama ɗin su ne za su ce ai wannan yaro, za su dubi waɗanda suka kwanta da ita wannan mata, sai a ce to wannan yaro ɗan wane ne. Faltata bihi wa du'iya ibnahu. Daga lokacin idan sun ayyana mutum, to wannan yaro ya tabbata ɗansa, sannan kuma za a haɗa shi da wannan yaro. La yamtani min zalika, ba shi da ikon musantawa. Shine Aisha a ƙarshen magana sai ta ce falamma bu'itha Muhammadun, a lokacin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce bil haqqi, da addinin gaskiya, hadama nikahal jahiliya kullahu, sai manzon Allah ya rusa duka auren jahiliya ɗin nan, sai ya bar guda ɗaya, illa nikahan nasi al yawma, sai dai auren da mutane suke yi a yau shine kaɗai manzon Allah ya bari, saboda shine auren da ya dace da hankali, ya dace da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu man qala la nikaha illa bi waliyyin, hadisi na 5127, kuma yana Sunan Abi Dawud, babun fil wujuhin nikahi allati kana yatanakahu biha ahlul jahiliya. Wato hadisin yana Sunan Abi Dawud da kuma Sahihul Bukhari, yana cikin afradul Imam al-Bukhari. Al-Imam Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba. To idan ka dubi labarin da muka karanta, shine labarin saɓani da ya auku a tsakanin Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma Abdu bin Zama'a bin Qais. Abdu bin Zama'a bin Qais. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, sai manzon Allah ya ce ma Sauda, ki saka labule a tsakaninki da wannan yaro. Ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar yaron kanin Sauda ne, amma kuma sai manzon Allah ya ce ta sa hijabi. To ashkala hadha alhadith ala kasirin minan nas. Wannan hadisin sai ya zama mushkila. Gashi hadisin mun karanta shi bayani mai sauƙi har ka iya ganewa, amma hakika inda zaka dubi littafai da yawa zaka rikice, saboda labarin akwai malamai da yawa da suke ganin yana da mushkila. Zaka samu sharhinsa mai gamsarwa a littafin Tahzibu Sunan Abi Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi sharhi, yayi ta'aliki ma hadisan Sunan Abi Dawud, wanda shi ake kira Tahzibu Sunan Abi Dawud. Littafi ne mai kiman gaske, yana mujallar na farko shafi na 565. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan hadisi ya zama mushkila, ya zama mushkila ga mutane da yawa. Min haisu inna nabiyya amara Sauda bil ihtijab minhu. Gashi annabi yayi hukunci yaron kanin Sauda ne, amma kuma sai annabi ya ce ya ke Sauda, ki sake labule a tsakaninki da shi. Wa qad alhaqahu bi Zam'a fa huwa akuha. Tunda har manzon Allah ya tabbatar yaron Zam'a ne, to ita kuma yarinyar Zam'a ce, kaga yaron ya zama kaninta. To kuma gashi an saka hijabi, fa kaifa yakunu akhaha fil hukmi wa tu'maru bil ihtijabi minhu? Yaya zai zama yaro kanin Sauda ne, amma kuma an ce ma Sauda ta sa hijabi tsakaninta da shi, ta sanya labule, ta sa shamaki a tsakaninta da wannan yaro? To shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci ga Sauda akan cewa ta sanya hijabi, Ta saka labule a tsakaninta da wannan yaro, ko da yake kaninta ne. Ibn Qayyim Jawziya yayi magana mai tsawo a Sharh Tahzib Sunan Abi Dawud, yana cewa ita wannan mas'ala ce da ya zamanto akwai ilimi a tattare da ita. Tana daga cikin mas'aloli waɗanda suke nuna zurfin ilimin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya, ya ce fa hadha yadullu ala aslin wa huwa tab'idu ahkamin nasabi, fayakunu akhaha fi at-tahrim wal mirasi wa ghayrihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya tabbatar da yaron kanin Sauda ne, to kaga dan uwanta ne, za su yi gado kamar yadda yaron zai yi gado, ita ma za ta yi gado. Wa gair fi taharimi, kamar yadda haram ya tabbata haramun ne mace ta auri kaninta, to kaga wannan yaro ya zama kanin Hafsa, saboda haka akwai haramcin aure a tsakaninta da shi. Amma ta gefen maharamiyya wal khalwa wan nazaru ilaiha, ta gefen maharamiyya wal khalwa wan nazaru ilaiha, duk da cewar yaron kanin Sauda ne, Annabi ya ce ba ta da ikon keɓewa da yaron, sannan ba ta da ikon ɗaukan yaron a matsayin maharami, maharami wanda za ta iya tafiya da shi, sannan ba ta da ikon ƙyale yaron nan ya ga jikinta. Saboda me? Saboda kamanni da take yaron yake da shi da ɗan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas. Yaron yana da kamanni da ɗan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba hukunci kashi biyu: rabi ɗan uwanta ne, rabi kuma fa ba ɗan uwanta ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hukunci, ya ce fa a'atal firasha hukmuhu min subutil hurma wa gairiha. Kaga Annabi ya tabbatar da hukuncin Allah. Hukuncin Allah shine idan aka haifi yaro akan shimfiɗan miji, to yaron namijin ne. Idan an haifi yaro akan shimfiɗan mai mallakar baiwa, yaron na mai mallakan baiwa ne. Kaga wannan shine hukuncin da manzon Allah ya wa a'ata shabaha hukmuhu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yaron yana kama da dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas wanda zina yayi da ita, akwai kamanni sosai, to sai Annabi yayi hukunci akan wannan kamannin shi ma min adami subutul mahramiyya li Sauda, wanda ke nuna cewar Sauda ba ta da ikon keɓewa da wannan yaro. Saboda haka yasa Annabi ya ce ki sa labulai a tsakaninki da shi. Wato abin da ke nuna wannan hikima shi ya tabbatar maka, kamar da Ibn Qayyim Jawziya yake cewa idan mutum yayi zina da mace sai ya haifi ɗa da ita wannan mata, zina yayi da mace ba matar aure ba, matar aure mun riga mun tabbatar da hukuncin Allah, shine muke karantawa. Yaron da matar aure ta haifa namijinta ne. Wannan shine hukuncin Allah, kuma shine abin da Annabi Muhammad ya tabbatar. Muna magana akan mutumin da zai yi zina, mutumin da zai yi zina da mace ba matar aure ba, ya haifi yaro. Ya ce wa haza yantafi'u fi mas'alatil bintil makhluqa min ma'iz zani. Mutum ne yayi zina da mace sai ya haifi yarinya, ya haifi ya mace. Fa innaha bintuhu fi tahrimin nikahi alaihi. Zaka ɗauko wannan hukuncin da muka karanta, shine malaman sunna karkab suka yi aiki da shi, wanda yake nuna maka malaman farko suna da zurfin ilimi. Idan mutum ya yi zina da mace sai ya haifi ya mace, ita wannan yar ba shi da ikon ya aure ta, ba shi da ikon ya aure ita wannan mata. Fa innaha bintuhu, yassa ce, fi taharimin nikahi inda jamahiri. Ba zai auri ita wannan yarinyar ba. Me dalili? Saboda babu shakka yarsa ce, tunda yarsa ce na jini, babu aure a tsakaninsa da ita. Amma in aka dawo ta gefen shari'a kuma, Laysat bintan, ba yarsa bace. Misali in ya mutu ba za ta gaje shi ba saboda yar zina ce ai. Fil mirathi wala fil nafaqa wala fil mahramiyya. Ta wajen gado babu gado a tsakaninsa da ita wannan yarinya. Ta wajen ciyar da ita babu wannan hukunci saboda ba yarsa bace, ba yarsa bace ta shari'a, don haka ba zai ciyar da ita wannan yarinyar ba. Sannan kuma shi ba maharaminta ba ne, don haka ba za ta yi tafiya da shi ba, ba za ta kaɗaita da shi ba. Amma ta gefen aure fa haramun ne ya aure ta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya raba hukunci biyu game da wannan yaron da muke magana a kai, wanda rigima ta auku tsakanin Sa'ad bin Abi Waqqas da Abd bin Zama'a akan shi. Annabi ya raba hukunci kashi biyu. Rabi ya ce yaron dan uwan Abd bin Zama'a ne, rabi kuma fa ya ce masauda wai ita ce yar yaron, ya ce ke Sauda ki sake wato labulai a tsakaninki da yaron nan. Kaga dai kaninta ne, amma kuma gashi Annabi ya hana ta wato kusantar ita wannan yaro, shi wannan yaron. Saboda haka yasa malamai suka gane ta dalilin wannan hukunci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce bil jumla fa hadha min asraril fiqh. Wannan yana daga sirrin ilimin fiqh, yana daga sirri na ilimin fiqh wa mura'atul awsaf allati tatarabu alaiha al-ahkam. Ana la'akari da siffar da hukunci ya tabbata, tartibu muktaba kulli wasfin alai. Saboda haka sai a ɗauki hukunci a tabbatar da shi yanda ya dace. Wa man ta'ammala shari'a, idan ka yi la'akari da shari'ar musulunci zaka tarar da ire-iren wannan hukunci da yawa. Shi ne ya ba da misali, ya ce kamar kai ne ka zo kotu ka ce ma alƙali wannan mutumin ya saci kayanka, sai ka kawo shaida ɗaya, ka ba da shaida ɗaya, a ƙama shahidan wahidan wa halafa ma'ahu ala sariqin. Shaida ɗaya bai isarwa, tunda shaida ɗaya ya samu sai ka ƙara shaida na biyu wanda shine rantsuwa. Rantsuwanka sai zama shaida ta biyu. Saboda haka sai ka ce ma alƙali wallahi kaga ka rantse wannan ya saci kayana, sannan kuma ga wani shaida da ka kawo. To kaga da shaidan nan da rantsuwarka sai alƙali ya yi amfani da su, zai karɓi kayanka, zai karɓa maka kaya a wajen wannan mutumin. Ta wannan gefe an yadda. Tama in ka koma ɗaya gefen hukuncin sata fa, ai ƙa'ida ce ta musulunci idan mutum ya sata za a yanke hannunsa. To shin shaida ɗaya da rantsuwa sun isa? Sai malamai suka ce ina, shaida ɗaya da rantsuwa ba sa isa a yanke hannun wani. Kaga kenan hukunci guda ne, amma malamai suka raba shi kashi biyu bisa la'akari da hakkoki da suke kan wannan hukunci din. Walam yasbut hukuma fi wujubil qat'i ittifaqan, duk malaman sunna sun yarda da shi. Yace fa hadha sariqun min wajhin duna wajhin, saboda haka shi wannan mutumin ana iya ce mar barawo ta wata fuska, sannan kuma ba barawo ba ne ta wata fuska. Ba barawo ba ne don ba zai yi wa a yanke hannunsa ba, saboda hujjar da aka tabbatar ba ta kai a yanke hannun shi ba. Barawo ne saboda me? An hukunta ya mai da hakki ga wani bisa la'akari da shaida ɗaya da kuma rantsuwa guda. Allah ya sa mu gane. Sai mu karanta hadisi na gaba har yanzu. Ya ce wa an ibn Mas'udin, sannan kuma an samu wata riwayar daga Abdullahi bin Mas'ud. To kaga kenan an samu mutum uku. Ya fara kawo mana hadisin Abu Huraira, ya kawo mana hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Na uku ya ce Abdullahi bin Mas'ud, shi kuma hadisin safa inda Nasa'i, hadisin yana Sunanun Nasa'i. In ka dubi a Sunan Kubra na al-Imam Nasa'i akwai babi musamman ilhaqul walad bil firashi idza lam yanfihi sahibul firashi, shine hadisi na 5650.
Yanda hadisin ya zo, an rasulillahi qala, hadisin Abdullah bin Mas'ud, alwaladu lil firashi walil ahiri alhajar. Duk da yanda hadisin ya zo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, haka lafazin hadisin ya zo daga Aisha, haka lafazin hadisin ya zo daga Abdullah bin Mas'ud, lafazi guda ne. Shi yasa Ibn Hajar bai maimaita lafazin ba, tunda ya kawo lafazin ta riwayar Abu Huraira, bai kawo lafazin kuma a riwayar Aisha ba, bai kawo lafazin a riwayar Abdullah bin Mas'ud, don abu ɗaya ne, shi yasa bai maimaita ba. To amma hadisin Abdullah bin Mas'ud yana da rauni. Al-Imam an-Nasa'i da ya rawaito hadisin shine Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, sai ya ce wala ahsabu hadha an Abdullah bin Mas'ud. Al-Imam an-Nasa'i ya ce ni da na rawaito hadisin nan ba na tsammanin hadisin nan ya tabbata daga Abdullah bin Mas'ud. To kaga shi kansa yana zato game da hadisin. Mu karasa, sai ya ce wa an Usmana, sannan an rawaito wannan hadisin har yanzu daga Sayyiduna Usman. Hadisin Sayyiduna Usman inda Abi Dawud, yana Sunanu Abi Dawud. Kaga an samu mutum huɗu kenan. In ka dubi Sunanu Abi Dawud, babul waladi lil firashi, sunan babi kenan, alwaladu lil firashi. Hadisin Ibn Hajar bai kawo shi a nan ba, amma hadisin yana da ɗan tsawo. Abin da ya faru, an Rabahin bin Rabi'i al-Kufi, wani mutum ana kiran shi Rabahu bin Rabi' al-Kufi, shi yake ba da labari, ya ce zawwajani ahli amatan lahum rumiyya, ‘yan uwana suka auren min wata baiwa, ita wannan baiwar baturiya ce, shi ma bawa ne, ana kiran shi Rabahu bin Rabi', bawa ne, sai masu mallakan shi suka auren masa wata baiwa. Wannan daidai ne, idan kana da bawa kana iya nema masa mata baiwa ka hada su aure. To abin da ya faru kenan, sai aka samu wata baturiya sai aka auren masa, to shi bakin fata ne. Fawaqa'tu alaiha, ya ce da na tara da ita, fawaladat gulaman aswada mislihi, sai ta haifa min wani bakin yaro kamana. Ita wannan baturiyar bata haifi farin fata ba, shi bakar fata ne. Saboda haka sai ta haifi yaro bakin fata. Fasammaituhu, sai na mar suna Abdullahi. Summa waqa'tu alaiha, na tara da ita, fawaladat gulaman aswada misli, ta sake haihuwan wani bakin yaro kamana. Fasammaituhu, sai na mar suna Ubaidullah. Kaga na farko Abdullahi, na biyu Ubaidullah. Summa tabina laha gulamun, to sai ya zama akwai wani saurayi, shi ma bawa ne. Akwai wani saurayi, shi wannan saurayin bawa ne kuma bature ne. Saboda haka sai ya yi magana da ita da turanci. Kaga shi wannan mijinta ɗin bawan Rabahu, ai shi bai jin turanci. Saboda haka wancan bawan sai ya magana da ita matar shi baiwa da turanci, yana cewa li ahli rumiyun yuqalu lahu Yohanna. Shi wannan yaron ana kiran shi Yohanna, Yohanna bature ne. Fawatanaha bi lisanihi, suka yi magana da harshe guda da yake duk suna jin yare ɗaya. Fawaladat gulaman, ana nan sai gashi ta sake haihuwa. Shi wannan yaro da ta haifa ba ta haifi yaro baki kamar yadda ta saba haifan yara baƙaƙe ba. Wannan karo ya ce sai ta haifi yaro ka annahu wazaga min alwazagati. Shi wannan yaron sai ya zama kamar tsaka, tsaka mai kama da kadangare, yanda kaga jikin tsaka haka yake, ba ka ce mai fari, ba ka ce mai baki. To haka ta haifi wani yaro, shi wannan yaron ba bakar fata ba kuma ba farar fata ba. Saboda haka Faƙultu laha, sai na tambayi ita matan, sai na ce mata ma haza, shi kuma wannan yaron ta ina aka same shi? Faƙala, sai ta ce haza li Yohanna, ai wannan yaron wancan saurayin bature Yohana shi ya yi lalata da ita aka haifa. Kaga kenan ta faɗa wa mijin nata gaskiya. Sai ce farafa'ana ila Usman, sai muka ɗaga ƙara zuwa ga Sayyiduna Usman. Fasa'alahuma, Sayyiduna Usman sai ya tambaye su, ya tambayi matar, ya tambayi kuma shi wancan yaro Yohanna ɗin. Faqala lahuma, Sayyiduna Usman sai ya ce musu, a tarbayani an aqdiya bainakuma bi qada'i rasulillah? Kaga ya gwada cewar ba musulmai ba ne. Sai ya ce musu, kun yarda in muku hukunci irin na manzon Allah? Saboda musulunci ya yarda idan kafiri ya buƙaci a yi shari'a, a yi masa shari'a da hukuncin Allah, to za a yi masa hukunci. Wannan yana cikin Alƙur'ani a suratul Nisa'i. Idan sun yarda sai a yi musu hukunci da shari'ar Allah. Saboda haka sai suka yarda, qada anna alwalada lil firashi. Shine sai Sayyidina Usman ya ce to alwaladu lil firashi, wannan shine hukuncin da manzon Allah ya yi. Idan aka haifi yaro, yaron nan na mai shimfiɗa ne. Kaga kenan yaron na shi Rabahu ne, yaron Rabahu ne, don shine mijin ita wannan baiwar. Kala, sai ya ba da labari ya ce fajaladaha wajaladahu. Saboda haka sai aka yi mata bulala, shi ma aka mar bulala, saboda ba a jefe bawa. Aka yi musu bulala, ita an mata bulala, shi ma an masa bulala. Wa kanu mamlukai ne, dukansu bayi ne. To babu shakka hadisin yana da rauni, yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2275. To kuma ba su kadai ba ne, akwai riwayoyi da aka samu kamar Abdullahi bin Amrin, akwai hadisin da ya rawaito daga manzon Allah, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abu Umamah al-Bahili, akwai Amr bin Kharija, akwai Sayyiduna Umar bin al-Khattab, akwai Al-Bara bin Azib, akwai Zaid bin Arqam, sannan akwai Sa'ad bin Ma'bad al-Kufi wanda ya rawaito daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kaga kenan an samu riwayoyi daban-daban daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan sahabbai sun kai mutum 12 waɗanda suka tabbatar da wannan hadisi daga manzon Allah. Me hadisin yake karantar da mu? A fili ne, alwaladu lil firash. Idan matar aure ta haifi yaro, yaron namijinta ne. Wannan shine hukuncin manzon Allah. Ba shi mazinaci ba shi da haƙƙi. A nan ba wai an tilasta wa mijin ya karɓi yaron da ba nashi ba, amma abin da shari'a ta tabbatar, ba ka raba yaro da kanka sai ta hanyar li'ani. Idan matar mutum ta haihu, to ɗansa ne. Yanda kawai zai raba kansa da wannan yaro shine ta hanyar li'ani, wanda mun yi magana akai a baya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.